Motar yaƙi ba a san ki sai ta ɓaci na Bello. Sama ƙarhi ƙasa ƙarhi, yaro ina za ka bi kaliwa. Maye mai bi da mazan yaƙi. Gagari gaba. Kai aka tsoro. Baka da tsoro. Gidigwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello. Gidigwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello. Yanzu dai na Bello ka wuce yaro, kuma ka wuce a sa maka yaro, daga ɗiyan gurmaɗa har ɗiyan kudawan dambe. To ka haye marashi yana ɓaci. Aha. Mai gidajen wai na Ganduje, ɗan gwamba ya gode. Mai gidajen wai na Ganduje, ɗan gwamba ya gode. Mutari na Amadu, Mutari na Amadu, in gano da bata, in gano da bata, ina Murtala, Murtala na Murtala. Eh. Ko awalu ma ɗan goma ka gaishe ku. To ga rana mai anguwa Safiyanu, ga rana mai anguwa Safiyanu, baban Yarima, baban Fati, da tijo mai faɗa da cikawa, ɗan gwan baban rena hali na yi ba. To ka san ita duniya ga kowa da wurinsa, kuma kowa samu rana dole shanya garinsa. Mu shanya namu lokacin mu ya kama. Ina Alhaji Abba na Gwauran Dutse, na Alhaji Abubakar mai raƙumi na Gwauran Dutse, na Alhaji Hassan MD. To ko ka wulele ɗan goma ka gaishe ka. Yaro ka shekara albashi har shekara ta zo bai zo ba. Waziri ko da he kalanga ya ɗan gwamba da labari wajen shekara 5 da ta hurce. Za a je damben fashion a Ibadan, an je damben fashion sun yi mota ɗaya ɗan gwamba za a je a Ibadan damben fashion. Sarkon mota ɗaliti yana mota, Alhaji Garba yana mota, Nura Sakatare yana mota, horon kende yana mota, dogon yallu yana mota, sarkin gida na mota, yalo ɗan wadili yana mota. An je damben fashion, an je da lafiya an dawo. Hanyar dawowa, ɗan baga azani ko ina a Abuja gidan ɓamɓarewa. Na tashi tafiyan Monday, zan je yawo na karo kan babur. Kafin in je babur sai ga kiran ɓamɓarewa. Ya ce mani dawo fata ɓaci, na gwamba dawo fata kwaɓe. An ce suna Bello sun yi azdan ya yi kariya har so uku. Ka san sha'anin waya. An kira ni a can na jamina, an ji labarin na Bello ya karye har so uku. Da nan na ce musu ƙariya ce. An kira ni birnin Kebbi, an ce na Bello ya bar yaƙi tun da ya kare har so uku. An kira ni Sakkwato, an ce na Bello ya karye, an kira ni na ce ƙarya ce. Daga can ina karo na shawo kwana na dawo. Rufa'i, nan na yi fakin ɗina, ina jiran ɓamɓarewa ya iso. Sai ga ɓamɓarewa ya same ni a cikin mota, ɗan yalo yana mota. Yalo, yalo ɗan Gusau yana mota. Ga ɓamɓarewa na tuƙi, ni ne cikon na huɗunsu, mun kama hanya. Garin sauri mun ɓace cikin Abuja har so uku. Sai lillahi ya gyara, sai mun kariko hanya. An ce muna suna Gwagwalada, mun je asibitin Gwagwalada, mun bincika, an ce mani su Nura ba su zo nan ba, an ce suna asibitin Kwali. Mun sauka asibitin Kwali saboda ɗimaucewa kaɗan mu take ‘yan yarinya. Na je mun sauka a mota, da zuwa na ƙofa asibiti sai na ga ciyaman ɗan Liti kace-kace da jini, ni ce ta ɓaci. Na tambayi shi ƙanan Bello, ban jira ya bani amsa ba, na faɗa asibiti. Ɗaki na ɗaya babu ƙanan Bello. Na je ɗaki na biyu, na duba babu ƙanan Bello. Ɗaki na uku na leƙa, na duba babu ƙanan Bello. Na zagayo na yo waje. Sai na ce ma ɗan Liti gaya mani gaskiya, in na Bello ya ƙare in hankura. Don ko ni ban wuce wannan ba, ban bari ya bani amsa ba, na koma. Ɗaki na huɗu da na leƙa, na diba babu ƙanan Bello. Na shida da na leƙa, sai ga yalo ɗan Wadali kwance ga kariya ga rauni hannu. Na bakwai da na leƙa, sai ga gawar sarkin gida. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai. Na fito ina kuka, kama an ce in tadda a gaba na gabas, sai ga Nura da shi da ƙanan Bello sun ɗauko mota. Wai za su Kanan Dabo, na yi sauri na riƙe Ali. Na dibi hannu babu kariya ga kujewa amma da targaɗe. Sai Ina ce makanan Bello, in kun koma Kano, koma gida kai jinya, bariki ba ta jinya. Ya je gida na Bello, ya yi sati 2, ya dawo Kano da nuhi Allah, goron da ya fara baiwa kudawan dambe. Bahagon ɗan Kanawa bai shata da daɗi ba. Zama e bi da maza yaƙi. Gidigwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci da Bello. Ali yana kunya